Sanda ta Jihar Kano ƙarƙashin jagorancin CP Muhammad Yakubu ta ƙudiri aniyar ɗaukar matakin babu sani babu sabo ga dukkanin 'yan dabar siyasa da aka kama a lokutan zaɓen gwamna da na 'yan majalisun jiha. Kakakin Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya rabawa manema labarai a jihar Kano. Sanarwar ta ce rundunar ta sami rahotannin cewa wasu ɓata-garin 'yan siyasa na yunƙurin kawo 'yan daba daga wasu wurare zuwa jihar Kano domin tayar da tarzoma a zaɓen gwamna da na 'yan majalisar jiha wanda za a yi a ranar 11 ga watan Maris na shekarar 2023. SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ƙara da cewa tuni kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya gargaɗi 'yan dabar da masu ɓatanci ko 'yan tada zaune tsaye da su ƙauracewa jihar, domin rundunar ba za ta raga musu ba, don yin maganin dukkan wasu tsageru da za su tada hankalin al'umma. Rundunar ta ƙara da cewa kamar yadda ta saba, za ta ci gaba da haɗin gwiwa da sauran hukumomin tsaro da suke aiki a jihar domin kama duk waɗanda suka fito domin karya dokar ko kuma tada hankalin al'umma tare da gurfanar da su a gaban kotu. Duk ɗan dabar da aka kama, to babu shakka za a gurfanar da shi a gaban kotu tare da ubangidansa, in ji SP Abdullahi Kiyawa. Rundunar ta gode wa al'umman jihar Kano bisa gudunmawar da suka ba su a lokacin zaɓen shugaban ƙasa na 'yan majalisar tarayya da aka gudanar lafiya. A ƙarshe rundunar ta bayar da lambobin kiran ko ta kwana. Faisal Haruna Yabanya 24.